Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu tattauna ne game da wato ainihin tambayoyi da nake samu daga yan uwa mabambanta game da yadda za su shigo cikin field ɗin cyber security. Hakika ina samun tambayoyi daban-daban a kusan kullum: ta yaya za mu fara cyber security, ta yaya za mu fara koyo, ta ina zan fara da sauransu. So hakan ya saka na ce bar ne bidiyo game da yadda mutum ya kamata ya fara. So kai tsaye na rubuta wani slide inda ba tare da wani ɓata lokaci ba za mu je zuwa gare shi. Introduction to cyber security. Wannan zai kasance amsar tambayoyin da ake yawan yi min ita game da yadda mutum zai fara cyber security. Na'am, da fari dai yana da kyau maybe ga wanda ba san ko ni waye ba. Sunana Yazid Ahmed, ni ɗalibi ne na programming, security researching, penetration testing ko kuma ethical hacking. Sannan ina da passion na noma. Sannan ni ne founder na Cyber Exploit Hausa, inda YouTube channel ce wadda muke gabatar da bidiyoyi game da programming, cyber security, ethical hacking da ma sauran abubuwan da suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa. Hasali nakan ɗan taɓa bug bounty hunting. Sannan da ƙarshe ni instructor ne a Hausa Academy, haka zalika Yusmo IT Innovation Solutions. Na wannan shine taƙaice game da ni. Na'am, so abubuwan da za mu yi bayani game da su a wannan course ɗin, ko a wannan bidiyon, shine za mu ga menene ma cyber security, me yasa cyber security, sannan fields a ƙarƙashin cyber security, bi ma'ana wa'insu ɓangarori a cyber security. Sannan abu na biyu shine za mu yi bayani game da internet, menene internet, ya internet yake aiki, da kuma ma'anan wa'insu kalmomi da ake cin karo da su a cikin internet. Baya ga haka za mu ɗan taɓa game da cybercrime da kuma classes ɗin wannan. To in aka ce cybercrime, ana magana akan laifuka da ake aikatawa a cikin internet. Abin da yasa zan yi magana akan wannan, saboda yana da kyau mutum ya san irin niyyan da zai shiga cikin wannan industry ɗin ko kuma wannan field ɗin, wance wannan fage ɗin. So za mu ga menene ma laifuffuka da ake aikatawa a cikin internet. Za mu ga bambanci tsakanin insider attack da kuma external attack. Haka zalika za mu ga structure attack da kuma unstructured attack. Sannan abu na huɗu da za mu yi magana game da shi shine kinds of cyber security. Okay, so a ƙarƙashi za mu ga computer hacking, cyber stalking, phishing, forgery and counterfeiting. So duka wannan zan yi bayani game da su yayin da muka shiga cikin course ɗin. Na'am, so yanzu menene cyber security? Wanda nakan ɗan ji mutane daban-daban suna da ra'ayoyi game da fahimtar su ta kan akan cyber security. So kalmar cyber, kamar yadda aka ce a nan, the term cyber means relating to or characteristics of culture of computers, information technology and virtual reality. So cyber security, ko ce kalmar cyber tana nufin duk wani abu wanda yake da alaka da na'ura. Okay, ita ake nufi da cyber, abin da yake da alaka da na'ura da internet shi muke kira da cyber. Okay, then security kuma mun san cewa yana nufin tsaro. Okay, so kamar yadda suka ce a nan kuma, cyber security is the practice of protecting computer systems, networks and data from unauthorized access, theft, damage or disruption. Cyber security hanya ce da ake bi wajen daƙile ko kuma wajen kare kwamfutoci, wajen kare networks, wajen kare bayanai daga wanda ba shi da izinin ganin wayannan bayanai ɗin ko kuma wanda ba shi da iko ta hanyar amfani da wannan kwamfuta ɗin, zuwa abin da ya shafi wato ainihin sace-sace da ake yi da kuma maybe damages, mai ma'ana wayansu wato ainihin raunuka da ake yi a internet ko kuma a yi wa kwamfuta ko kamfani ko kuma wani abu makamancin haka. So wannan shine cyber security, hanyar da ake bi wajen kare na'urori da kuma networks da ma bayanai wanda ya shafi a daƙile su ko in ce a kare su daga mugayen mutane. Okay, shine cyber security. Terminologies ne guda biyu aka haɗe shi gida ɗaya, cyber da kuma security, kowanne daban-daban ne. Na idan mun fahimci haka, me ya saka cyber security? Me yasa, why cyber security? So abu na farko shine protecting sensitive information. Wannan yana da alaka da kare muhimman bayanai.
Okay, wanda ya shafi personal bayanai, financial information, abin da ya shafi business, sirrin business da kuma gwamnati, ko ce bayanan gwamnati. To, abu na biyu shine preventing financial losses, kare wato ainihin asara ta kuɗi game da wato ainihin kamfani ko kuma organization ko kuma kai a matsayinka na individual. Okay, so sannan abu na uku shine preserving reputation and trust. Abin da yasa ake wato ainihin kare kwamfutoci shine domin a kiyaye wato ainihin reputation. An ce reputation shine kamar ka kare darajanka da kuma yardanka, mutane su yarda da kai saboda sun san cewa kana da tsaron da ya kamata. Okay, sannan abu na huɗu shine ensuring business continuity. Idan ya kasance baka ba ma abubuwan ka tsaro wanda ya shafi business, so kana da wato ainihin you are open to potential threats, baka da natsuwa, za a iya attacking ɗinka a yaushe. So domin ci gaban business ɗinka, yana da kyau ka kare business ɗin nan. Sannan abu na biyar shine safeguarding national security. Wannan yana da alaka da gwamnati, bi ma'ana yana da kyau gwamnati ta kasance ta ɗauki matakin daƙile rashin tsaro saboda wato ainihin potential threat da ta iya fuskanta. To, abu na shida shine adapting to evolving threats. Mutum ya saba da irin wato ainihin abin da zai iya kasancewa haɗari gare shi, saboda da an fito da wani sabon nau'i na attack, ka san shi ko kuma kana da wanda yake baka information a kai. So wannan shine dalilan da ya saka mutum yake wato ainihin kare kamfanin shi, yake kare kanshi, yake kare business ɗin shi, sannan gwamnati take kare ƙasarta. So na baya ga haka, za mu yi magana game da fields in cyber security, fannoni daban-daban a cyber security. So wannan mutane da yawa sukan wato ainihin fuskanta abin ta baibai. So cyber security domain ne mai zurfi ƙwarai da gaske. Hasali yana da ɓangarori daban-daban wanda zaka iya ƙwarewa a kai, ka focusing a kan shi, sannan zaka iya taɓa, ka taɓa can ɓangaren, ka taɓa can ɓangaren. So a ƙarƙashin wannan muna da wato ainihin abu na farko shine wato ainihin risk assessment. Duk wani abu wanda ya shafi wato ainihin haɗari da kuma wato ainihin kare ko kuma gano wani naƙasu game da kwamfuta yana ƙarƙashin risk assessment, yadda ake accessing, yadda ake wato ainihin daƙile wannan haɗari ɗin. So abin da ya shafi vulnerability scans, yadda ake gano vulnerability a cikin network, yadda ake gano wato ainihin matsala a cikin source code, da abin da ya shafi penetration test, shine kai hacking ɗin kamfani like tare da sanin su ta hanyar gano musu matsalolin technologies ɗin da suke amfani da shi. Okay, so a ƙarƙashin wannan akwai red team, akwai blue team. Akwai wanda za a ɗauke shi ne kawai aikin shi shine ya yi hacking ɗin kwamfuta ɗin ko ya yi hacking ɗin network ɗin kamfani ɗin. Okay, so aikin shi kenan. Akwai wanda aikin shi kuma shine ya kare duk wani potential threat da zai iya tashi. Okay, in haka suna kawo kamfani ɗin attack, aikin shi shine daƙile wannan attack ɗin, ya gano hanyar da zai iya wato ainihin pinpointing ɗin wayannan attackers ɗin. So a ƙarƙashin wannan still akwai wato ainihin social engineering, wanda yake da alaƙa da both red team da wato ainihin blue team. So ga dai suna kuna gani daban-daban: akwai asset inventory, akwai wato ainihin source code scan, black box testing da kuma white box wato ainihin testing, data centric risk assessment, data flow map da sauransu. So duka wannan suna ƙarƙashin risk assessment. So a nan kowanne domain ne, ko ce fage ne wanda yake ƙarƙashin cyber security, za ka iya ɗaukan ɗaya ka wato ainihin ƙware a kan shi. Sannan ba laifi in ka haɗa biyu, amma yana da kyau dai ka san wanda za ka ɗauka. Idan ka ƙware a kan shi, babu laifi za ka iya moving zuwa other wato ainihin domains. So haka zalika, abu na biyu shine wato ainihin a fannin gwamnati. Gwamnati tana buƙatar cyber security in the case of laws and regulation, saboda mutane su san dokoki da kuma bin ka'ida. Ok, a ƙarƙashin wannan akwai wato ainihin abin da muke kira da industry specific, maybe abin da ya shafi industry na fagen gwamnati ko kuma federal ko kuma state. Duka wannan ana iya ɗaukan su a matsayin a field wanda mutum zai kware a kai. Sannan akwai executive management involvement, akwai wato ainihin risk informed da kuma reports and scorecards. So duka wannan yana da alaka da cyber security, amma fannin wato ainihin gwamnati.
So gwamnati ta iya sanin matakan da ya kamata ta sani, sannan a ɗauki wanda suka ƙware a wannan fannin wanda yake da alaƙa da government related security. Okay, so haka zalika a ƙarƙashin field na cyber security akwai abin da muke kira da threat intelligence. Wannan yana da alaƙa da wato ainihin a gano ainihin abin da yake da haɗari a kamfani ko a ma'aikata ko a gwamnati ko kuma wani abu makamancin haka. Akwai both internal and external, sannan akwai contextual da kuma wato ainihin intel sharing kamar yadda muke gani. So wayannan duka ina faɗo mana su ne saboda mu sassan su, sannan mutum ya san in ya fara introduction na cyber security wanne ne zai runguma ya ɗauka ya fara ƙwarewa a kan shi. Sannan a ƙarƙashin wannan domains ɗin, ko ce a cyber security domains, akwai user education. Wayansu suna da buƙatar su san cyber security just sabida kansu da kuma wayanda suke kewaye da su. Wannan shine user education, wayar da kai game da cyber security. Shine kai da baka da alaka da computer sai ka ce, to ta ya zan iya kare kaina yanzu a internet? Yanzu muna gani ana kai hare-hare daban-daban, za a iya sace maka account, a yi yaudara wayansu ko kuma wani abu makamancin haka. So kana buƙatan ka san wannan security ɗin. So kun ga wannan on its own is another domain a ƙarƙashin fannoni da suke ƙarƙashin cyber security, wanda ya shafi in ma ka koyi sabon skills, in ma kuma ka koyi wannan cyber security ɗin dan ka sani, ka san ilimin wanda wannan ne mataki wanda mutane da yawa ya kamata su kasance sun zagaye kansu da shi. Ok, sannan abu na gaba wanda shine security operation. Wannan yana da alaka da wato ainihin abin da muke kira da wato ainihin gabatar da wayansu ayyuka, gabatar da wayansu atisa'i game da security, abin da ya shafi detection, bi ma'ana gano matsalolin kamfani ko kuma website ɗin kamfani ko kuma network ɗin kamfani. Sannan protection, ko kuma ce protection, kare wannan matsalolin daga kamfani ɗin, kare wannan matsalolin daga affecting ɗin kamfani ɗin da sauransu. Maybe prevention, kiyayewa, tun kafin a samu matsala sai a kiyaye ta saboda an gano matsala. Ok, abin da ya shafi recovery, maybe in an yi attack sai a kasance ba backup, ta yaya za a dawo da abin da aka rasa a baya da sauransu. So akwai wato ainihin vulnerability management, akwai SOC wanda ake kira da Security Operation Center, wanda su aikinsu shine suna bincike ne game da duk wani hari da ake kawo kamfani, ta yaya ma aka yi samu kafar da aka kawo musu hari, waye ya kawo harin, a wani lokaci ya kawo harin, ta ina ya kawo harin da sauransu. Ok, akwai breach notification, akwai incident response, sannan akwai forensics. So wannan su ne suke da alaka da bin diddigi su gano ta yadda aka yi hacking ɗin kamfani, ta wani vulnerability aka samu aka yi hacking, me aka ɗauka, wa aka sace da sauransu. So duka wannan yana ƙarƙashin wato ainihin security operation. So da ma sauran abubuwan da ban lissafa ba a nan kamar yadda kuke gani a jikin screen. Sannan abu na gaba shine a career development. Wannan fage ne wanda ya shafi ƙwarewa. In ta kai ƙwarewa, kana da certifications da kake da shi game da wato ainihin cyber security, babu laifi za ka yi amfani da wannan wajen yin training ɗin mutane, ko kuma ka nemi aiki da shi, ko kuma wato ainihin koyar da mutane, ko ka dinga haɗa conferences da ma wato ainihin workshops, seminar da sauransu don wayar da mutane, kuma kana samun kuɗi at the same time. Ok, so wani za su iya ɗaukan wannan a matsayin fage na samun kuɗi da sauransu. Haka zalika akwai framework and standards, wanda wannan ya shafi kasan abubuwa daban-daban kamar wanda suka shafi wato ainihin MITRE wato ainihin attack, ko kuma abin da ya shafi NIST, ko kuma COBIT ko SANS, ko kuma wato ainihin a cryptography. Ok, a fannin security architecture, yanayin zane na security, yana da kyau ka san yaya ake encrypting ɗin bayanai. Ok, sannan a ka san security engineering, ta yaya za a yi engineer, za a yi kanikancin wato ainihin security, me ya kamata a gane cewa wannan matsala ne, wannan ba matsala ba. Sannan ta yaya za a iya securing ɗin system tun daga wato ainihin lokacin da ake kirkiran wannan system ɗin. Wannan ana magana akan wato ainihin tun daga kama haɗa website ɗin, ko kuma haɗa application ɗin, ko kuma design ɗin network ɗin, ko kuma abin da ya shafi cloud security, bi ma'ana tsare na'uran da suke cikin internet, suke cikin iska, wanda ake amfani da su na yau da kullum. So duka wannan domains ne wanda yana da kyau mutane su san su. A yayin da ka ɗan samu ilimi game da introduction kamar yadda nake baku a yanzu.
Babu laifi ka ce, "To, ina so in zama kaza," sai ka je ka fara bincike game da wannan field ɗin. Okay, so wannan su ne abubuwan da ya kamata mu sani. So now, abu na gaba shine how to get started. Ta yaya za ka fara wayannan abubuwa ɗin da muka lissafa? So kowanne akwai abubuwan da ya kamata ka sani game da shi, amma generally, assuming kai ɗan koyo ne, baka san komai ba, baka san ta inda aka fara ba, babu laifi ka samu basic IT fundamentals, ka fahimci yaya kwamfuta take aiki, menene hardware, menene software, su waye suke amfani da computers, sannan yaya ita kanta kwamfuta ɗin take aiki wajen a gabatar da ayyukanta. Okay, so wannan shine basic fundamentals, shine just kama a ce ka san computer knowledge, shine ka san wannan keyboard ne, wannan mouse ne, wannan monitor ce, wannan CPU ne, wannan kaza ne, sannan wannan software kaza ne, sannan ga software abin da yake yi tsakanin wannan software da wancan software din, ga abubuwan da wannan yake yi, wancan yana yi kaza da sauransu. So I'm not here to talk about every single item ana, amma just ka fahimci basics na computer. So wannan shine kamar a ce ilimin wucin gadi game da ita kanta computer ɗin, shine muke kira da basic IT fundamentals. Abu na gaba shine networking basics. Bayan ka san basic IT fundamentals, yana da kyau ka san yaya computer take iya mu'amala da wata computer ɗin. Okay, so network ko ce networking yana nufin communications tsakanin computer ta farko zuwa computer ta biyu. Ta yaya suke yi, a ina suke yi? Kamar yadda a marigayi Sheikh Albani yake cewa, an ce network ana nufin ɗaurin auren kwamfuta, bi ma'ana kwamfuta ta iya mu'amala da wata kwamfuta ɗin, hasali ya iya communicating tsakanin kwamfuta ɗaya zuwa kwamfuta dubu ko dubbai ma haka daban-daban. So a ƙarƙashin wannan yana da kyau ka san menene network, sannan menene internet. Okay, sannan akwai OSI, Open System Interconnection Model, ka san shi, sannan ka san TCP/IP model, bi ma'ana Transmission Control Protocol model, ko kuma ka ce a Transmission Communications Protocol IP, Internet Protocol model. Sannan ka fahimci menene subnetting ko kuma subnet. So a ƙarƙashin wannan ka san irin abin da ake haɗa network da shi, yaya network yake, menene TCP/IP model, me OSI model, menene router, hubs, menene servers da sauransu. So basic networking, wato ainihin basics, ka san wayannan abubuwan a matsayinka na wanda yake koyan cyber security. Baya ga haka, yana da kyau ka san operating systems, tun daga Windows series, Linux da Mac. Ka san yaya Windows take, Windows series din Windows 7 ne ko 8 ko 10 ko 11 ne, ko kuma Windows Vista ne, ko Windows XP ne, ko kuma Windows 2000 ko new technology, ko kuma Windows 95 ko 98. Ka ɗan sassan abubuwa game da su. So da yawan mutane suna amfani da Windows operating system a cikin wato ainihin computer ɗinsu, wanda sun ji ana Windows, Windows, amma ba su san menene Windows ɗin nan ba. Ba da jimawa ba na ɗan yi rubutu a Facebook a page ina inda nake bayani game da operating system da ma wayannan categories na Windows series da ma Linux. So bayan ka san Windows, sai ka yi jumping ka san Linux, wanda yana da matuƙar muhimmanci ka san Linux sosai da sosai. Wannan bidiyon da nake muku, ina muku ne a cikin Linux operating system wadda ake kira da Kali Linux. Ok, so baya ga haka akwai Mac OS, ko kuma ka kira shi da Macintosh operating system. So Macintosh operating system like shine wanda muka fi sani da Apple, ko wanda ga tambarin Apple a baya. Ka santa, ka san yadda take aiki da sauransu. Amma abubuwan da suka fi muhimmanci a nan shine ka san Windows ɗin da ita kuma Linux ɗin a matsayinka na cyber security newbie. Okay, so abu na huɗu da ya kamata ka sani shine basics of programming and scripting. Bayan ka iya operating system Windows da series, ka iya sarrafa su da yadda ake aiki da su mabambantan wurare daban-daban, sai ka fandama ka shiga cikin wato ainihin programming ko kuma scripting. So a ƙarƙashin wannan yana da kyau ka iya Python, ka iya Bash programming, sannan PHP da other language. So wannan ba ina cewa lallai lallai sai ka ƙware a kansu ba ne, a just ka san basics ɗinsu, ya suke aiki, ya ake sarrafa su, me ake amfani da su a yi da su da sauransu. So wannan shine abu na huɗu. Abu na biyar shine ka san security fundamentals. Ka fahimci menene security, menene tsaro ma tukunna.
Okay, abin da ya shafi physical security, tsaro na zahiri, ko kuma virtual or cloud security, tsaron da za a iya yin shi a cikin iska ko kuma a cikin internet. Okay, so baya ga haka, abu na shida shine virtualizations and cloud. Wannan ya shafi ka fahimci me ake kira da virtual machines da kuma cloud computing, kwamfutocin da ake iya amfani da su, ka iya accessing ɗinsu kana zaune, amma kuma su suna cikin yanar gizo. Okay, ko kuma virtual machines, kwamfuta ce take aiki sai a ɗora mata wata kwamfuta ɗin a cikinta. Okay, wanda yawanci na taɓa yin bidiyo game da hakan. Okay, so wannan su ne abubuwan da ya kamata ka sani. So abu na bakwai shine hands on practicals. Bayan duk ka san abubuwan can na baya, yana da kyau ka fantsama ka fara yin abubuwa a aikace. Na farko dai ka fara buga CTFs, wanda ake kira da capture the flags. Game ne wanda ake haɗawa na cyber security, wanda ake warware matsaloli daban-daban. Zai koya maka tunani a matsayinka na cyber security a newbie, dan koyo kenan. Sannan zai koya maka yadda za ka yi tackling da kuma sanin technologies ɗin da za ka yi amfani da su mabambanta a inda ya kamata da kuma yadda ya kamata ka yi. So website ɗin da zan yi recommending mutum ya fara da su shine Over the Wire, inda zai koya maka ka fahimci Linux sosai da kuma commands daban-daban, inda ake sarrafa wayannan commands wajen cimma ko in ce wajen amsa wayansu tambayoyi da za a tambaye ka. Sannan abu na biyu shine Pico CTF. Za ka iya zuwa ka yi picoctf.org, ka yi rajista da su, ka fara solving challenges na zahiri game da cyber security. So bayan nan akwai Try Hack Me, sannan Hack the Box. So duka wayannan na yi video sukutun guda game da su. Kowanne akalla akwai episode guda 9 zuwa sama game da wayannan websites ɗin. Za ku iya duba channel ɗin Cyber Exploit Hausa a YouTube domin ganin yadda ake amfani da su. Su za su taimake ka ƙwarai da gaske a wajen koyan abubuwa a zahiri. Okay, baya ga haka, yana da kyau ka fara free certifications a wannan mataki ɗin. Bayan ka ɗan kware da CTF, kana ɗan bugawa ba laifi, kaga ka fara iya abubuwa daban-daban, babu laifi ka fara wato ainihin certificates wanda kyauta ne za ka yi su. So akwai nan za ka iya samun su a Cisco Skill for All. Akwai course nasu na ethical hacker ko kuma cyber security, introduction to cyber security da sauransu. Wannan bayan ka gama duka, za a baka certificate cewa shaidan ka gama wannan course ɗin, ka kware game da shi. Duk da dai ba lallai su taimake ka ba, amma su iya taimakon ka inda baka tunani. So akwai Coursera, su ma suna da other free courses, za ka iya zuwa ka enrolling. Akwai Udemy, za ga wani zuban akan bayar da free course wanda za ka je ka yi, duka za su taimake ka ƙwarai da gaske. So a wannan matakin in ka kawo shi, mataki na gaba da ya kamata ka sani shine ka fara cyber security projects. Bi ma'ana ka fara yin wani abu wanda zai taimake ka, abin da kai ne zaka fara from scratch, in ma haɗa website da kuma yadda zaka yi securing wannan website din, in ma haɗa application da kuma yadda zaka yi securing wannan application din, in ma ka fara testing akan website ɗinka, ko kuma wani abu wanda ya kasance kai ne da zaka fara daga ilimin da ka tattara na baya, sannan kana yin shi aikace based of your own interest. Okay, amma ka sani duk wani abu da zaka yi a nan ya kasance within the scope, sannan ya kasance legal abu za ka yi, ba illegal ba. Okay, so in ka kai wannan matakin ka fara yi, abu na gaba da za ka yi shine ka fara formal certifications ko kuma qualifications. A wannan shine za ka fara attempting ɗin fara yin jarabawa wadda ta kamata. Jarabawa nan tun daga abin da ya shafi certified ethical hacking, in ethical hacker kake so ka zama, abin da ya shafi CompTIA, abin da ya shafi Security Plus, Network Plus, PNPT, OSCE, OSCP, EJPT da sauransu. Duka wannan certifications ne wanda su taimake ka a fannin cyber security. So maybe akwai wanda ban lissafa ba a wayansu fagage daban-daban. Babu laifi idan kun yi bincike za ku san su based of abin da ka ɗauka tun daga farko. So bayan nan sai kai applying for roles, ka fara career ɗinka. Bi ma'ana a nan matakin in ka iya duka wani abubuwan da na lissafa a baya, kuma kana da wayansu quality ɗin, sai ka fara wato ainihin neman aiki da wannan kwali ɗin, wanda za ka dinga fuskantar ƙalubale na zahiri, ba CTF ba. Kuma zai koma kana fuskantar maybe ka yi scanning ɗin website ko kuma kana penetration testing ɗin website.
Ko kuma kana ƙoƙarin ka yi defending wani website, so sai ka fara applying inda ka san zaka samu aiki da sauransu. Babu laifi ka fara freelancing da sauransu. So daga nan kada ka gaza, maybe kai applying ɗaya baka samu ba, kai applying na biyu baka samu ba, keep applying har sai ka samu aiki a wannan fage din naka. So abu na ƙarshe game da wayannan abubuwan da ya kamata mu sani shine give back to the community. So ka bayar da abin da ka samu daidai gwargwado zuwa ga 'yan uwanka wanda suke kusa da kai, zuwa ga al'ummanka wanda suke maybe kusa da kai da kuma wanda suke nesa da kai, ta hanyar ƙirƙiran content. Rubuce-rubuce za ka dinga yi game da binciken da kake ko kuma game da fagenka, tun daga yin maybe blog ko kuma yin video kamar ni yadda nake yi a yanzu, yin podcast, gayyato mutane a tattauna game da security da abubuwan da ba a rasa ba. Sannan kuma kai contributing zuwa ga wannan industry din. Akwai open source projects wanda za ka iya contributing a kansu daban-daban. So wayannan su ne abubuwan da zan shawarci mutum ga wanda yake so ya koya, zai iya wato ainihin fara bincike. Kamar yadda na faɗa, ni da kaina na gabatar da bidiyoyi game da abubuwa da yawa da na ambata a nan, sai dai ba zan iya cewa ka je ka fara ta kan kaza ba, amma based of abin da ni na faro tun daga farko, ka san basics IT knowledge na wato ainihin computer gaba ɗaya, ka san networking basics, sannan ka san wato ainihin operating system. Duk in ka wuce wannan, babu laifi ka je ka fara kallon wato ainihin playlist ɗin channel ɗina. So na yi su playlist daban-daban, ba videos ba. Ku je ƙarƙashin channel ɗin sai ku duba playlist, akwai category daban-daban, sai ka zaɓa wanda ya dace a matakin da kake, sai ka ɗora daga inda ka tsaya. Sannan kuma kada ka wato ainihin tsaya iya videos ina, akwai other YouTube videos wanda za ka iya yi da Hausa da Turanci duka, ka fara bincike har ka kai ga ka kware iya kwarewa. Na so baya ga haka, zan ɗan yi bayani game da internet a gurguje. So na so bidiyon ya kasance ɗan kaɗan ne, amma dai zan ɗan ci gaba saboda ina son kawo wata gaba ne wanda mutane su san abubuwan da ya kamata su sani game da fagen da za su shiga na cyber security. So the internet, kalmar internet yana nufin international networking, haɗakar wato ainihin computer networks ne domin su tura saƙo ko kuma su karɓi saƙo. Okay, so network ne wanda ya kasance a kwamfutoci daban-daban sun zo sun haɗu waje ɗaya. Ba ina nufin a kawo su aji ba, ina nufin suna iya karɓan saƙo i junansu. Wannan za ta iya tura wancan saƙo, wacce ta karɓa, ita ma ta turo wannan saƙo, ita ma wannan za ta karɓa da sauransu. So wannan shine internet, yana nufin haɗakar kwamfutoci da yawa domin su yi sharing ɗin abin da za su iya sharing, maybe files, bidiyoyi ne, audiyoyi ne, maybe documents ne, bayanai ne da sauransu. So internet kenan. So I don't need to go through everything. Yadda internet yake aiki, na farko dai muna buƙatan devices da kuma connection. A fannin nan muna buƙatan ka sami ita kanta kwamfuta ɗin ko waya ɗin, sannan maybe zai iya kasancewa servers ne ko kuma routers, sannan ya kasance an yi connecting ɗin wane da wance sun haɗu. Bayan sun haɗe, they are linked through various wired or wireless connection. Za a iya connecting ɗinsu imma da waya ko kuma wirelessly, bi ma'ana ba tare da waya ba, suna iya kamo juna kamar yadda hikiman Bluetooth take. In kana kusa da waya, za ka iya kunna Bluetooth na farko, za ka iya kunna Bluetooth waya ta biyu, kuma za ka iya tura saƙonni. Wannan shi ake kira da wireless. Ok, so abu na biyu shine ka fahimci IP addresses, bi ma'ana Internet Protocol addresses, wanda kowace kwamfuta da muke gani a duniyan da muke ciki tana da IP address ɗinta. Ok, so IP address hanya ce da ake iya bambance wace kwamfuta ce wannan, wace kwamfuta ce waccan. Ok, so na IP address ya kasu kashi huɗu. Muna da wato ainihin static IP address, muna dynamic IP address, sannan akwai wato ainihin public IP address da kuma private IP address. Duka wayannan ba zan yi bayani game da su ba, sakamakon just ina ɗan introduction ɗinku ne don ku san su. Akwai data transmission, hanyar da ake bi a tura bayanai ɗin da sauransu. Sannan akwai routers and switches. Sannan abin da ya shafi a routers, da yawa ba mu san routers ba, shine dai ka ɗauka kaman abin da muke kira da modem ko kuma MiFi. Ok, ana amfani da su ne wajen connecting ɗin kwamfutoci domin su samu network. Ok, so akwai internet service providers, shine kaman kamfanin MTN, Glo, YY, wanda su ne suke baka network ɗin da kake iya amfani da shi a cikin wayarka ko a cikin kwamfuta ɗinka da sauransu. Na.
Definition of some terms: IP address, DNS, TCP, WWW, HTTP, URL. Internet Protocol address ya ke kira da IP address. DNS yana nufin domain name system. So hanya ce da ake bi wajen ba ma website suna, shine a ce google.com, facebook.org misali. So sannan akwai TCP wanda ake nufi da Transmission Control Protocol ko kuma Transmission Communications Protocol, duka za ku iya kiran shi. Hanyar da ake bi wajen transmitting bayanai daga point na farko zuwa point na biyu. Sannan akwai WWW wanda ake kira da World Wide Web. Sannan akwai HTTP wanda yake nufin Hypertext wato ainihin Transfer Protocol. Sannan akwai URL wanda yake nufin Uniform Resource Locator, wanda anan ne ake pasting link da ake ba wa mutum, shine kamar www.facebook.com, wannan link ne. So zaka je a cikin browser ɗinka, akwai wajen da muke kira URL bar. So URL ana ake pasting link ɗin. Sannan akwai search bar, search kuma nan ne zaka iya searching abu direct. So cybercrime. So kalman cyber, kamar yadda na faɗa, duk wani abu da yake da alaka da computer da internet ana kiran shi da cyber. Crime kuma mun san laifi ne. A cybercrime is a crime that involves a computer or a computer network. Cybercrime laifi ne da ake aikata wanda ake aikata shi ta hanyar amfani da computer ko kuma computer network. So computer za ta iya kasancewa ita take aikata laifi din, bi ma'ana wani ne yake amfani da ita aikata laifi din, ko kuma ta kasance ita ce wadda ake aikata wa laifin. Misali, idan attacker ya attacking ɗin kamfaninka, ya attacking website ɗinka, so kwamfutan da take kamfaninka ita aka aikata wa laifi ɗin, bi ma'ana ita ce victim in this case. To kaga zai iya kasancewa in ma ya amfani da kwamfuta ya attacking network ɗin wata kwamfuta ɗin, in ma ita kuma wacce kwamfutan a yi attacking ɗinta. Okay, so wannan shine ma'anar cybercrime, laifi da ake aikatawa ta hanyar amfani da kwamfuta ko kuma computer network a cikin internet. Na so ire-iren cybercrime sun shafi computer fraud, wanda ya shafi damfara. Okay, damfara shine a zambace ka ko kuma wani abu makamancin haka. Cyber terrorism, wanda ya shafi aikata ta'addanci a yanar gizo. Okay, ransomware shine a ƙirƙirar software ɗin da zai hana kwamfuta ɗinka aiki har sai ka biya wani kuɗi ko har sai ka biya wani, har sai ka yi wani abu wanda dai shine zai serving kamar tukuici, kana sai kwamfutan ka ta ci gaba daga aiki. Kamar yadda muka san yadda ake kidnapping yanzu da sauransu, za a ce sai mutum ya biya kuɗin fansa. So haka ita ma kwamfuta za a iya ga ta dai a gabanka amma an sace ta, ba ta iya aiki ba sai ka biya kuɗin fansa sai a buɗe maka ita. Haka zalika akwai cyber extortions wanda yake faruwa tsakanin a website ko email servers ko kuma kwamfuta da kanta, wajen wato ainihin a yi a sa mata wani virus ko kuma a yi DDoSing ɗinta, imana a hana ta ta yi aikinta yadda ya kamata ta hanyar tura mata traffic daban-daban. Sannan akwai cyber warfare, wanda shine kaman attack da ake yi tsakanin ƙasa da ƙasa. Ƙasa ta iya kai wacce ƙasa hari amma ta intanet, ba wai ta sojoji ba da sauransu. So wannan yana yi ne a gurguje don mu sassan wayannan abubuwan. Na'am, akwai cyber sex trafficking, abin da ya shafi a wato ainihin live streaming na pornography ko rape ko kuma wani abin da ya shafi sexual act, sannan ana yin shi ne a cikin internet. Wannan laifi ne shi ma mai girma. Akwai ad fraud, bi ma'ana advertising fraud. Kana zaune zai ga an yi tallan wata mota, sai ga cewa a motar nan maybe a zahiri tana miliyan 2 ne, amma an ce ka kawo 700,000 za a baka ita, sai ka je ka fada ba tare da ka sani ba. Wannan kaga talla ne kawai, sai ka fada ciki aka aikata ma laifi akai. Akwai online harassment wanda ya shafi cyber bullying ko kuma cyber harassment wanda ya shafi cin mutuncin mutane, maybe wanda suke da mutunci sai a zo a keta mutuncinsu a cikin internet. Wannan laifi ne mai girma, yana da kyau mutane su kiyaye game da haka. Drug trafficking, abin da ya shafi sai da miyagun ƙwayoyi, duka wayannan akwai su a dark web da sauransu. So abu na ƙarshe shine computer as a target, computer a matsayin ita ce victim ɗin, ita ce wadda ake hacking ɗin. Wayan za su yi amfani da wayansu na'urori su yi hacking ɗin computer ɗinka. Wannan shi ma laifi ne mai girma ƙwarai da gaske. So kinds of cybercrime, wayannan su ne nau'o'i again na wayannan laifuffuka, shine computer hacking, hacking ɗin computer kenan, Abin da ya shafi cyber stalking, shine bibiyan mutane. Kana bibiyan mutane don ka ci mutuncinsu a cikin intanet, ka ga me za su yi na kuskure, sannan sai ka zo ka yi bidiyo a kai ko ka yi raddi a kai, wanda shine yawanci abin da yake faruwa yanzu. Za ku gani a al'ummarmu, malami kaza yana yi wa malami raddi, malami kaza yana wannan. Duka cyber crime ne, laifuffuka ne da ake aikatawa. Kuma mutum ya kama suna, ba laifi ka mai da martani, amma kuma ka san yadda za ka mai da martani ɗin ta hanyar yadda ya kamata. To ba sai ka zo ka ciwa mutum mutunci ba a bainar mutane. So akwai phishing, wanda hanya ce wadda ake bi wajen wato ainihin a sawa mutum tarko ya fada. In ya kama, in aka kama da shi, shikenan, an cuce shi, an yi hacking ɗin shi da sauransu. Wannan zai iya kasancewa ta hanyar email ko kuma ta hanyar website ko kuma ta hanyar kyaututtuka da ake yi, ko a ce kamfani kaza yana ba da kyautar kaza, ka shiga cikin da bayananka da sauransu. So I'm not here to talk about that, but just kusan duka wayannan laifuffuka ne da ake aikatawa. Akwai child pornography, abin da ya shafi nuna tsaraici na yara 'yan ƙanana ƙasa da shekara 18 a intanet. Duka wannan akwai su. So akwai forgery and counterfeiting, abin da ya shafi damfara. Ok, damfara, zaka ga abu mai kyau a ce dubu kaza ne, ka biya kuɗin, amma kuma in ka biya shi kenan, sai a kawo maka abin da ba shi bane, ko kuma abin da bai kai kuɗin nan ba, ko kuma ma a cinye kuɗin an ya tafi kenan. Laifi ne wannan ƙwarai da gaske. Akwai cyber terrorism, wanda ya shafi ta'addanci na intanet gaba ɗaya. So akwai email spoofing, ok, wanda insha Allah in time ya bayar da dama zan yi ƙoƙari in ga cewa na ɗan muku demonstrate yadda ake spoofing email. Shine a tura maka da email, sai ka ga sunan wanda ka sani ne ko kuma sunan kamfanin wanda ka sani, sai kuma ka yi abin da aka ce ka yi ba tare da kai ka san cewa ba ma kamfanin ba ne suka turo maka. Shine kaman ka ga kawai, let's say ABU ta baka admission, ko kuma Unimate sun baka admission, ko kuma gwamnati ta ma kyautar miliyan 1 daga CBN ko wani abu makamancin haka. Sannan akwai abin da yake kira da web hijacking. Wannan ya shafi a yi hijacking ɗin maybe a website ɗinka, ɗauke shi ya daina aiki, ko kuma a daƙilar da shi, ko kuma a tura maka unwanted traffic, ko kuma wani abu wanda zai iya kawo maka matsala a website ɗinka. Sannan akwai spamming, wanda yawanci mutane ga suna ta wato ainihin tura maka sakonnin da baka bayan. Misali, ka yi post, sai mutane ya zo ya ta maimaita abu ɗaya da yawa da yawa da yawa, ko kuma ya yaudara wayansu a ƙarƙashin content ɗinka da sauransu. Muna kiran wannan da spamming, spam. Okay, akwai identity theft, wanda yawancin mutane ba su ba wannan muhimmanci. Shine suna ɗora hotunan su, suna ɗora bayanan su, gana a Abuja, gana a Lagos, zan je kaza, on my way to kaza, na yi accomplishing kaza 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 kaza, ga hotuna na, ga yan uwana, ga waiwai. Sai a yi amfani da wannan abun a sace identity ɗinka. A nan ina magana akan maybe wani ya san national ID card ɗinka, ko kuma wani certificate number ɗinka, ko wani abu makamancin haka. Sai ya amfani da wannan ya kirkira account a matsayin kai, ya sa hotonka, sannan ya adding da wani families ɗinka. Kaga zai tashi kaman kai ne. So wani zai magana da shi zai ɗauka kai ne. So an sace wannan identity ɗinka. Musamman mu ƙasashen Afirka ɗin nan ba mu cika ba wannan muhimmanci ba, saboda maybe ko dan ba mu waye ba ne, ban sani ba. So akwai kuma online auction fraud, shine kamar a zambace ka ta hanyar auctions. Shine a ce abu kaza, kamar yadda na bada misali a baya, mota ce ta miliyan 2, sai a ce 700,000 za a siyan maka da ita, sai a yaudare ka ba tare da kai ka sani ba. Wayannan duka laifuffuka ne da ake aikatawa a cikin intanet. So reasons for commission of cybercrime, dalilan da yake sa mutane suke aikata laifi a cikin intanet. Na farko dai shine money, kuɗi. Mutane da yawa suna aikata laifi a intanet don su samu kuɗi. Haka suna hacking ɗin mutane don su samu kuɗi wa'insu. Okay, so maybe in na hacking ɗin kaza zan samu kuɗi, ko in na hacking ɗin kaza zan iya yaudaran wane in samu abu kaza da sauransu. So abu na biyu shine recognition. Wai suna aikata laifi a intanet don a san su. Ku duba abubuwan da suke faruwa a TikTok yanzu. Wani zai zo ya yi abu kaza kawai don a san shi, ya faɗa like, ya faɗa son ran shi, ya saba wani abu manhaji na addini ko wani abu makamancin haka don a san shi kawai. So akwai wanda zai aikata laifi don ya wato ainihin ya yi suna a cikin al'umma. To abu na uku shine revenge. Wani suna aikata laifi don su rama abin da aka yi musu. Okay? Maybe an yi musu wani abu, sai su zo su yi laifi su aikata shi na intanet don su rama. Okay, so maybe An yaudare su, sai su masu yaudara wani misali a internet. Akwai cyber espionage. Wani zubin gwamnati da kanta takan yi cyber trespassing, takan leƙa asiri ta ga me wacce gwamnatin take yi, me ƙasa kaza suke yi, ko kuma mu aikata musu laifi, mu hacking kwamfutocinsu, ko kuma mu sa musu tangarɗa ko wasi a cikin zaɓen da suka yi musa, like wayannan abubuwan da shi muke kira da cyber espionage. Okay, abu na biyar shine anonymity. Wani suna aikata laifi daban-daban wanda ya shafi cyber crime, bai ma'ana aikata laifin a cikin internet don ya kasance kawai su suke aikatawa, amma kuma ba a san ko suwaye ba. Okay, sannan akwai na shida shine fun. Wani suna aikata laifi just kawai don nishaɗi. Za su aikata laifi a internet just kawai don su su yi nishaɗi da kansu. They don't care ya abin zai impacting mutane da sauransu. Now, so hands-on practical demo. Wannan just kaman a practical ne za mu yi game da wayannan abubuwan da na faɗa muna. So a gurguje zan muna demonstrating ɗin abin da ya shafi email spoofing, yanda za a tura maka da email daga wanda kake tunanin ya tura maka kuma ba shi bane ya tura maka, ka buɗe ka yi abin da wato ainihin aka ce ka yi. Su kai tsaye abin da zai faru shine, bari na fita a nan, sannan a zan koma cikin terminal ɗina domin muku demonstrating ɗin wannan a gurguje. So ina cikin desktop ɗina a gurguje, sannan akwai wani script da na rubuta. Zan yi Control A, Control C ɗin shi, kana sai in yi pasting ɗin shi a cikin terminal ɗina. Amma kafin na tura, ko in ce kafin na danna enter, zan ɗan mana bayanin abin da wannan yake yi a gurguje. So kamar da muke gani, wani tool ne da ake kira send email a cikin Kali Linux. Sannan a ga wani email wanda ba lallai faɗa muku komai yake ba, amma dai kawai zan fara bayani game da tun daga wato ainihin minus f ɗin nan. Minus f ɗin nan shine from, daga, bi ma'ana email ɗin ya zo daga letstalk.ng@mtn.com. So za mu yi amfani da email ɗin MTN mu in tura kaina email, shine to cyberexploit160@gmail.com. Wannan email ɗina ne. So zan turo message a nan terminal ɗin, sannan a cikin email ɗin zan ga cewa kamar MTN ne suka tura min da email ɗin kai tsaye. Tag you, wanda shine subject ɗin email ɗin, shine "Claim your free 20 gig". Kai wato ainihin claiming ɗin wannan 20 gig ɗin da muka baka kyauta. Sannan tag m, message ɗin kenan. Sai a cikin message ɗin muna so ya bayyana cewa "Hello Cyber Exploit, thank you for taking your time to read this email. I want to inform you that you have been awarded with free 20 gig for just being a subscriber in the last couple of years. Do claim your free 20 gig by clicking on the link below." Sai na embedding ɗin wani HTML a nan wanda shine yake ɗauke da wato ainihin link ɗin da na ce Cyber Exploit danna. So abin da email ɗin yake shine, "Muna maka barka da wannan lokaci, Cyber Exploit. Muna godiya da kasancewanka a matsayin wanda zai karanta wannan email ɗin, sannan a matsayinka na wanda ya daɗe tare da mu, kai customer ɗinmu ne. Saboda haka muka ga ya kamata mu baka 20 gig. Saboda haka idan kana son ka samu wannan 20 gig ɗin, ka danna wayannan links ɗin da su bayyana nan ƙasa." So ga links ɗin nan kuna gani. Sannan da ƙarshe sai na sa "From MTN NG", sannan ga email ɗin MTN ɗin kamar yadda muke gani. So kai tsaye kafin na danna enter, bari na koma cikin browser ɗina domin ku ga email ɗina. Wannan shine email ɗin cyberexploit166@gmail.com. Kun ga ba wani MTN message wanda yake da alaka da haka. Hasali duk wanda ya tura maka email za ga sunan kamfani ɗin, sannan ga subject ɗin email ɗin, sannan ka danna zaka ga message ɗin wannan email ɗin. So bari na refreshing, sannan ko in ce bari na refreshing wato ainihin page ɗin gaba ɗaya na email ɗin don mu tabbatar da cewa email ɗin fa live ne, yanzu yanzu ne zai shigo. Okay, so ba ina koya mana wannan abun bane, duk da ma na san ba za ku iya ba, akwai setup ɗin da na yi, amma dai yana da kyau ku san attack irin wannan shi muke kira da social engineering ko kuma phishing. Zan tura wa da duk wanda nake so in tura mai, zan tura mai kuma ya ga email ɗin daga duk wanda nake tunanin zai iya tunanin wane shine ya turo min da email ɗin nan. Okay, so ga yana na yi refresh, kun ga yana ɗan ɗaukar lokaci. Kana sai mu koma cikin terminal ɗinmu. So zan danna enter kawai, sai mu ɗan jira shi magani. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, email ɗin yanzu yana ƙoƙarin tafiya. Alright, so kamar yadda muke gani, email ɗin ya ce mana "Email was sent successfully." Mun tura email ɗin. So na tura kaina email ɗin, Wanda zan gani kamar MTN ne suka tura musu. Yanzu zan koma cikin browser ɗina, sannan za mu yi refreshing page ɗin ku gani. Okay, ina refreshing inbox ina ne a yanan, maybe it might take some time. Sannan akwai messages da email in an tura ma, in maybe Google bata yarda da shi ba, ta iya tura maka shi spam folder. So wannan kun ga kai tsaye cikin inbox ya shigo. Sannan gashi nan muna gani, "New email has arrived, MTN NG." Kun gani? So yanzu misali ba kowa zai ga wannan ce wannan ba daga MTN bane, sai wanda ya kware a cyber security. Sannan ga subject ɗin, ya ce "Claim your free 20 gig." So za mu danna akan email ɗin. Kada ku manta, za kun ga 0 minute ago, like 0 minute, yanzu yanzu na tura email ɗin, kuma gashi yanzu yanzu ya shigo. To kun gani, ya ce, "Hello Cyber Exploit, thank you for taking your time to read this email," da abubuwan da suke ciki. So kai tsaye idan kuka sa ido da kyau, za ku ga cewa ga link ya bamu, ya ce "20 gig is here." So assuming attack ne wannan, kana dannawa akan link ɗin, kai tsaye zai buɗe maka virus ne aka tura ma, ransomware ne aka tura maka, ko wani abu ne ake so a yaudare ka ba tare da ka sani ba, za a yi amfani da shi. So in this case, ni wannan link ɗin da na saka, link ɗin blog page ina ne, kamar yadda kuke gani, ga shi ya yi redirect ɗin mu bayan mun danna. So ku yi imagining cewa idan attack ne wannan, what do you expect? Za a iya kulla kwamfuta na ta hanyar danna wannan link ɗin kawai da na yi. Za a iya encrypting ɗin kwamfuta ɗina, za a iya goge duk wani abu da yake kan kwamfuta ɗina. Ok, so shi yasa yana da kyau mutane su farga, ba komai yake yadda kuka gan shi ba. Wani zubin za ku iya ganin abin da maybe kuke tsammanin kaza ne, kuma ba haka yake ba. So yana da kyau kusa ido da kyau. So hanyar da zaka bi ka daƙile wannan shine yana da kyau ka dinga duba site ɗin nan. Okay, so inda zaka duba, maybe in na ga more details, za ga wannan tabbas MTN ne, right? So amma kuma da ƙarshe an ce it was sent by this, it was signed by this. So wannan shine abin dubawa, yana da matuƙar muhimmanci. So I don't need to go deep into this, bari na ɗan zoom in saboda mu gani da kyau. So wannan dai shine. So in na ga dama zan yi attaching hoto ko in attaching wani abin da maybe bai kamata ma, wanda zai iya kasancewa one click ne zai destroying computer ɗinka. Duka za mu iya yin haka a ciki. So za mu iya haka ta hanyar attaching ɗin hoto. Misali, bari na Control L, sannan za mu koma baya. I think wajen bayan link ɗin nan, your 20 gig is here. I think kafin O ɗin nan output kenan, ko in ce wannan zan iya tag A. Sannan ina da wani hoto wanda na kira shi da coth.png. So amma kafin na sake turawa, bari na goge wannan tukunna, ci delete. Ok, so yanzu ya fita. So zan sake danna enter. So yanzu zai turo mu har da attachment ɗin hoto, wani hoto ne wanda yake cikin desktop ɗina mai suna coth kingofthehill.png. So gashi nan email ɗin ya tafi. Sannan za mu koma mu jira shigowan shi. Kamar yadda kuke gani, yanzu email ɗin zai shigo. So za mu iya refreshing just to be sure zai shigo. Alright, so kamar yadda muke gani, gashi nan MTN NG, MTN Nigeria. So in na danna akai, za ku ga cewa yanzu ba iyaka email ɗin ba, hatta attachment ya turo mana, wanda Google kuma ta yi scanning wannan attachment ɗin. Kun ga hoton cut.png, gashi ne yanzu ya shigo. So imagine wannan virus ne ko kuma attack ne ko kuma payload ne wanda zai iya destroying ɗin computer ɗinka, ya destroying ɗin business ɗinka, ya destroying kamfaninka, idan gwamnati ce ya destroying ɗin na'urorinta da sauransu. So yana da kyau mutane su sa ido sosai ƙwarai da gaske game da wannan attack ɗin. So now back to our presentation. Na muku demonstrating, kun ga yadda ake email spoofing. Now so baya ga haka akwai wato ainihin security as a whole. Bayan duka ka san wancan basics ɗin abubuwan, yana da kyau ka tsandama cikin security. Sannan security abu uku ya kamata ka wato ainihin lamuncewa. Na farko shine, what are you trying to protect? Me kake ƙoƙarin karewa? Kanka kake ƙoƙarin karewa? Kamfaninka kake so kake ƙoƙarin karewa? Ko kuma gwamnatinka kake so ka kare? Wannan sai ka sa wannan a zuciyanka. Why does it need to be protected? Me yasa abin yake buƙatar a kare shi? Idan kanka ne, me yasa kake buƙatar ka kare kanka? Okay, idan business ɗinka ne, me yasa business ɗin yake buƙatar ka kare shi?
Sannan what you are protecting it from, me kake kare shi sabida? I don't know whether Hausan nan ta tafi. Like, daga wa kake karewa? Hackers ne, threat actors, okay, black hat hackers da sauransu. So yana da kyau mutum ya saka wannan a zuciyan shi duk lokacin da kalman tsaro ta zo mai a zuciya. So goals in cyber security, abubuwan da ya kamata a cimma a yayin wato ainihin koyon cyber security. Na so na farko, you need to prevent of unauthorized access, sannan detection and response to security incidents, risk management and mitigation, development and implementation of security measures. So wannan I don't need to explain everything. Ga wanda maybe suka fahimci wannan din, you can put it the way you understand it. I don't need to distance, so saboda bidiyon yana ɗaukar lokaci. Risk management, hanyar da ake bi wajen identifying ko kuma a yi assessing ko kuma prioritizing ɗin threat ko risk. So risk management yana nufin hanyar da ake bi wajen gano wato ainihin risk. Risk kuma, an ce risk, ana magana ne akan haɗari, okay, abin da zai iya kawo haɗari ga business ɗinka ko kuma kai kanka da kanka, abin da zai wato ainihin sa ka ji wani ɗaɗɗar ko shakku game da wato ainihin kwastomominka, sannan ta yaya za ka ba wannan abin muhimmanci. Wannan shi mai kira da risk management. So duka yana da kyau kai identifying risk ɗin, kai assessing ɗin shi, ka gano threat ɗin, sannan kai monitoring wannan risk ɗin, sannan ka rubuta report game da shi. So bayan nan duka ga hanyoyin da zaka bi kai dealing da wayannan haɗuran da zaka iya fuskanta. Na farko shine avoidance, ka kiyaye. Acceptance, idan ya tabbata an yi hacking, kai accepting haka, sannan ka yi abin da ake kira da mitigation, ka daƙile, ka bi hanyar da zaka bi ka ciccire wayannan risk ɗin da sauransu, sannan ka yi transfer da sauransu. So defense in depth, ta yaya zaka iya kare kai? Na farko dai mu ɗauka cewa kamfani kake da shi. So kamfanin nan yana da alaƙa, security shi yana farawa ne tun daga ginin kamfani ɗin, okay? So tun daga gini ɗin, bi ma'ana fence ɗin kamfani ɗin, sai ka katange ginin gaba ɗaya. Gate ne, duk wanda zai shigo sai ya shigo ta gate ɗin nan. Bayan ya shigo, akwai masu gadi, okay? Shi ma security layer na biyu kenan. Layer na uku shine maybe in ƙofa ce akwai ta, dole sai mutum ya shiga wajen ƙofar nan, ita ma security ne. Sannan akwai data center access da kuma locked servers, inda ainihin kwamfutocinka da abubuwan sirrin business ɗinka yake ciki. So wannan level ne na kare kai. So kamar yadda na kuke gani a cikin wato ainihin wannan hoto ɗin. So now, how do you stay protected online? Hanyar da farko shine ka amfani da strong unique passwords, passwords ɗin da suke da tsawo sosai kuma ya kasance mabambanta. Password ɗin da za ka yi amfani da shi a Facebook ba shi za ka yi amfani da shi a Twitter ba, ok? Sannan ya kasance mafi karanci harufa daga 10 zuwa sama, kuma haɗakar nambobi da wato ainihin harfofi da kuma wayansu characters, full stop, comma, hash da sauransu. Ka tabbatar da ka kunna two factor authentication, wanda shi ma wani mabuɗi ne, wanci extra layer ne na security. Sannan ka dinga updating applications ɗinka da operating system ɗin regularly. Sannan avoid suspicious link. Duk link ɗin da baka hankalinka bai kwanta da shi ba, kada ka danna ma akai, ko da wanda ya tura ma ka san shi. Use reputable software. Kai amfani da software ɗin da aka sani. Ka duba Play Store, an yi ranking ɗinsu, mutane da yawa sun sauke su kafin kai amfani da shi. Be selective when sharing personal information. Ka san wanda kake tura bayananka naka na kanka, maybe hotunanka, inda zaka je da inda kake. Duka wannan yana da matuƙar amfani. Secure home network. Ka yi secure network ɗin gidanka. Sannan careful with public wifi. Ka san wifi ɗin da za ka yi connecting da su a waje, ka san wa'inne ne su, ka yi amfani da VPN in this case. Regular backups. Ka dinga yin backup ɗin bayananka, ko da an hacking ɗinsu kana da wani copy ɗin. So ba ina cewa ka bada ƙofa ba ne ma a yi hacking ɗinsa at first place. Educate yourself. Ka ƙara wa kanka ilimi game da security. Hire a pen tester. Idan kai business ne, kai hiring wanda yake da skills ɗin ya dinga maka aiki. Mafi yawancin business ɗin da suke run a yanzu suna da mako, ba sa son su cire kuɗi su ɗau hayan wanda ya ƙware a wannan abubuwan. Shi yasa business ɗinsu da sun fara za a yi ta hacking ɗinsu, ba ma sa ba bayanan customers ɗinsu muhimmanci. Use reputable software. Wannan na yi bayani game da shi. So now, thank you so much for having a time to go through this course. Ina fatan kun koyi abubuwa daban-daban.
Kun san ta yadda ku fara koyon cyber security da yadda ku shigo wannan field din. Saboda haka a nan zan dakata. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma personally na yi wani kuskure a cikin wannan bidiyon, babu laifi za ku iya sanar da ni a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin comment ɗin wannan post ɗin da zan yi. Saboda haka a ƙofa a buɗe take. So idan wannan karin shine zuwan ka farko zuwa channel ɗin mai albarka, mana roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna da wata tambaya, za ku iya mana ita kamar yadda na ce. Da wannan zan ce aqulu qawli hadha, astaghfir li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.